وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da yardarsa ne, ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo wannan safiya ta ranar Juma'a, 7 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1447. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma kamar kullum gashi Allah Ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu yana cikin Suratul Anfal. Da sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 6. Yau za mu matashiya da farkon aya, ƙarshen aya ta 4. Yau za mu matashiya da farkon aya ta 5, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
To bayan Ubangiji Subhanahu wataala ya siffanta mana masu imani na gaskiya, ma'ana masu cikakken imani, ya siffanta zukatansu, sannan kuma ya siffanta gaɓoɓuwansu, ma'ana zahirinsu jin tsoron azaban Allah, sannan kuma in aka karanta musu ayoyin Allah ya ƙara musu imani, sannan kuma sun dogara ga Allah ne, sun samu Allah, in sun rasa ma Allah. Su ba wani wanda suka yadda yake da tasarrufi a rayuwarsu sai Allah. Sannan kuma suna tsaye da sallah, sannan kuma ba sa rowa, abin da Allah ya ba su suna ciyarwa. To shine Ubangiji Subhanahu wataala sai ya goya yin mana bayani akan yaƙin Badar. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa Suratul Anfal, suratul Badar, ma'ana sura ce wadda tun
Dimanta mun ji za ta fito mana da jaranta da imani
na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani lokaci ba a gane imani na hakika sai sanda jarabawa ya shigo. To jarabawa mafi girma kuma babu kaman yaƙi, domin yanzu yanzu nan za a yi baki, yanzu nan rayuwa zai ƙare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sahabbansa, Allah ya ƙara musu yadda, su ma suka yi ta biyo shi, suka dinga barin dukiyarsa a garin Makka, suka dinga bin manzan Allah a ɓoye, mazansu da mata, saboda imani. Sai na Umar shi ne kawai da zai fita, ya fita ido na ganin ido.
Shi sai da ya shelanta ma, domin a lokacin fitan bai yiwuwa. Ai ba wai farkon musulunci ba, farkon izala ma. Ku tambayi yan izalan farko, za su gaya muku sun ɗanɗana. Ballantana a ce farkon musulunci. Kai kwamfiyarin da ɗan wanda kika ɗanɗana kawai. Ashe sahabbai sun sha wahala. Neman su ake a buge. Shi kanshi manzan Allah da sai na Ababakar a ɓoye suka fita. Ta haka haka sahabbai suka dinga bin manzan Allah. Sai na Umar shi ne bi ofis ofis na Maka, ce manzan Allah ya yi hijira ya tafi Madina, ni kuma zan bi shi. Ban hana a hana ni ba, ban hana a biyo ni ba, amma mai son uwan shi ta haifi wani, mai son ƴaƴan shi su maraita, mai son matan shi ta auri wani, to ya biyo ni. Ni yanzu daga nan ɗan maran da na yi zan bi manzan Allah ne garin Madina. Amma duk sahabbai haka suka yi ta yi a ɓoye, wani ma a bi shi a tare, kamar Abu Yahaya Suhaibun Rumi, da ya zo zai fita haka suka bi shi, su tara nan, ya biyo ta nan, su tara nan, ya hau ka zan zamo su bi shi. Sai ya tsayaye na maza kawai, ya ce ku saurara, ku rufa maka asiri, me ya haɗa ku da ni? Na biyo ta nan kun biyo, na shigo kun tare. Suka ce to ai za ka bi manzan Allah ne, za ka je Madina, kuma kai nan mai dukiya ne, mai dukiya ne, in ka tafi ka ban mu da wane? Ya ce wannan ita ce damuwanku? Eh. Ya ce to ku je waje kaza, taska na na wajen wuri kaza, taska na na wurin wuri kaza, taska na na wurin, ku kwashe ku banni in bi manzan Allah. Ya Allah ya saukar da aya cikin suratul Baqara, wa minan nasi man yashari nafsahu ibtiga'a mardatillah.
الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yashari nafsahu ibtiga'a mardatillah, akwai wanda yake siyar da rayuwarsa, ya sai da komai nashi don neman yardan Allah. Wani aiki sai sahabban manzan Allah. Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai rangwame ne, mai tausayi ne ga bayinsa. Da haka suka wawushe dukiya, shi kuma ya bi manzan Allah. Ummul Aiman akan raƙumi haka ta kamo hanya daga Maka ta keta dazuzzukan nan kilomita wurin 400. Na faɗan muku, mun taso tun ƙarfe 8:30 muka taso Madina, ba mu zo Maka ba sai ƙarfe 5. A motoci irin na Saudiya cike da AC lafiyayyu, a hanyoyi irin na Saudiya wanda babu gargada. Amma wallahi sai da muka kai ƙarfe 5:30. Amma su haka suka keta a ƙafa, suka keta daga Maka suka duro Madina, mazansu da mata, suka keta dazuzzuka. Yasa in ba ɗan iska mara rabo ba, waye zai zage su? Wallahi sai mara rabo. Yasa ga sun fi kowa farin jini, da ka koma zagin su kuma kai kuma ka fi kowa baƙin jini. Ya Allah ya sanya maka baƙin jini, baƙin zuciya, baƙin suffa, baƙin kaya, in baka tuba ba baƙin makoma. Kila mun gane wannan da kyau. Ku saurara, aka ta keta da azumi a bakinta.
A watan Ramadan tana tafiya a tsakiyar daji, lokacin buɗe baki yayi, ba ta da ruwan sha. Ya Allah ya azurta ta da karama. Sai kawai ta ji goga na zunguran kwakwalwanta. Tana haka, ashe ruwan Alkausara ne Allah ya kamfato, ya ce ki yi buɗe baki da shi. A suka haka suka bi suka tare da manzan Allah. Suna zuwa Madina, su kuma mutanen Madina Ansar su kuma suka shiga karɓansu. A baka gida, a baka jari, a baka abinci, kai a baka mata. Su kuma karamcin mutanen Madina kenan. Kawai sai muhajir ya zo bai da iyali, Ansar ya sauke shi, gari na wayewa ya zo ya same shi, ya ce to mu shiga cikin gida. Suna shiga sai ce kama nan, sai ya sa tub, sai ya raba gidan biyu, sai ya ce to nan naka ne, mu je gona. Yana zuwa gona sai ya ce nan ina samun buhu 250, wancan wurin kuma ina samun buhu 45. Ka riƙe wannan wurin mai buhu 250 ka ci gaba da noma. Sai ya ce to kuma na san kana da iyali, ka saba da iyali, bai dace ka zauna ba iyali ba. Ina da mata huɗu, su hudun nan kuma biyu su na fara aure, su ne ladan garma, su ne uwar gida. Waɗannan biyun amare ne, su kuma sai da na darje. Eh, ki san matsayinki, ko ba haka ba? Ma in kin tsaya kina ƙafafa, to na dai yi bayani. Yawwa, na san dai kuma an gane. Ma kin ce baki gane ba, wallahi kin gane. Ila mun gane wannan da kyau. Dan abin sai ana yi ana daidaita sahu. Ila mun gane wannan da kyau. Saboda haka wa'annan su ne suka sanni, su ne muka faro tafiya tare, da haka zan ƙarasa tafiya da su. Su kuma waɗannan da na aure su yanzu amare, to yanzu zan sake su kuma su yi idda. Idan suka yi idda, kai kuma sai ka aure su. Matan za su sun yadda da haka, mazan sun yadda da haka, su ma wanda za su aura sun yadda da haka. Shi yasa ga Allah ya yi musu jinjina. Wallabina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم.
Na'am.
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Wa yusruna.
ويؤثرون على أنفسهم.
Na'am.
ولو كان بهم خصاصة.
Sai ya ce
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah ta'ala ya ce wallabina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Allah ya ce ga waɗannan da suka saukar da gidaje ga masu imani, suka ba su gidaje. Allah ya ce hibbuna man hajara ilayhi, suna ƙaunatan wa'inda suka yi hijira zuwa gare su. Tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, saukar da gidaje ga waɗanda suka gabace su ga imani. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna kaunatan waɗanda suka hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, cikin abin da suke ba su ba sa jin wani kaikayi a cikin zukatansu.
Da suka raba gidan suka bada, wallahi ba irin kyautanmu ne ba, ba irin sadakanmu ne ba. Bayan mutum ya gama ya zo ya kama kai ya dana shi na. Da suka raba gonan suka ba su, ba sa jin wani ƙaiƙayi a cikin zukatansu. Da suka raba matan suka ba su, ba sa jin wani ƙaiƙayi. Allah ya ce wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Suna fifita da yan uwansu akan kawunansu, ko da ma suna da buƙata, sai su haƙura su ba yan uwansu, yan uwansu su rayu ko da su za su mutu, yan uwansu su ƙoshi ko da su za su kwana da yunwa, yan uwansu su yi farin ciki su ko da za su kwana da bakin ciki. Allah ya ce wa may yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk ya saba ma ransa abin da take so, to irin wannan su ne masu rabauta. To haka suka dinga yi. To su kuma kafirai sai suka dinga wawushe kuɗin masu imani. Wane ya fita ya bar dukiya, sai su kwashi, domin su kuma duniya ke idansu. Shi duk inda kafiri yake, ki sani, to duniyarsa tana idansa ne, lahira tana bayansa. Shi kuma mummune duniya tana bayansa, lahira tana idansa. Ko ke kika ga kina iya fifitar da duniyarki akan lahiranki, imaninki ne fara tsiyayewa. Duniya ana sanya ta a hannun. Duk abin da ke hannunki, idan kika ga wani abu ya biyo ki, zaki ceci rayuwarki, me zaki yi? Yadda shi zaki. Amma da kin sa shi a cikin zuciya, da shi zaki gudu, da shi zaki tsaya. Ilimin gane wannan da kyau. To su duniya ke idansu, sai suka dinga wawushe kuɗin masu imani, sai suka tara. Sahabbai sun zo sun tare a Madina, su kuma sai suka tattara wannan kuɗin, sai suka ba Abu Sufyan, lokacin bai musulunta ba. Suka ce ya zo Siriya ya juya musu wannan kuɗin, a juya ta. Saboda shi an ne duk inda kuɗi ya shigo hannunsa, abin da yake so ta ƙaru. Saboda shi hatta hanji da yake cikin shi ba irin naki ba ne, ɗirma ɗirma ne. Ilimin gane wannan da kyau. Ɗirma ɗirma ne, don Allah ya azabtar da shi. Timbin da yake cikin shi ɗirmeme ne, ninkin naki ne, ninkin ba ninki, don Allah ya azabtar da shi, kuma ba zai ci ya ƙoshi irin naki ba, saboda kar ta ƙare. Ilimin gane wannan da kyau. To sai suka ce a juya kuɗin, suka ba Abu Sufyan. Manzo Allah shi kuma yana Madina, sai Allah ya sanar da shi, ya masa wahayi, ya ce ga kuɗin ku nan za a wuce da shi, za a je a juya, ga Abu Sufyan nan zai wuce, ku fito ku tare, ga kuɗin ku nan ya zo har ƙofar gida. Domin tsakanin Makka da Madina hannun riga ne, kaman kofan kona ne da ƙofar Kuyambana. Duk wanda yanzu za shi kofan Kuyambana sai ya biyo ta kofan kona, ko ba kama daga kofan kona idan mutum zai je kofan Kuyambana, ai sai ya zo kofan Gaya. Haka wanda ya taso daga kofan Kuyambana zai je kofan kona, sai ya wuto ina? Kofan Gaya. Ta kuma Siriya tana gaba, sai ya zo ya wuce daga Maka, sai ya zo Madina, sannan zai wuce Siriya. Ya ce to ga nan, ku zo ku tara kudinku, sai ku ƙwace kawai. Ya ce amma ku sani za ku haɗu da runduna biyu, na kuɗi da na yaƙi. Ar ne akan kuɗin shi ba fa zai baku ba, zai zo ya ce zai me, zai kwaci kuɗinsa. To me yiwa na kuɗin ya kucce? To duk wadda ta kucce, wanda ta tsaya ita ce taku. In na kuɗi sun wuce, to me za a yi? Yaƙi. In mayaƙa ba su ƙaruso ba, ku ƙwace mene? Ku ƙwace kuɗin. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, shi kuma Abu Sufyan sai ya ji a jikin shi fa Manzo Allah zai iya zuwa ya kwaci kuɗin nan. Sai ya tsorata, ba an kara ba sai ya samu labari, sai ya tura wani kafiri ana kiran shi Dammar bin Gifar. Sai ya turo shi, sai ya ce je ya gaya ma su Abu Jahal ga kuɗin shi nan, ga kuɗin su nan, su zo su tara kuɗin su. Muhammadu fa zai ƙwace wannan dukiyar yanzu ɗin nan. Shi kuma kafirin yana zuwa da ya shiga, zai shiga garin Makka akan raƙuminsa, sai ya samu wani guduma sai ya fasa hancin raƙumin. Yana shiga ya ce masa Abu Jahal, ta kun ga abin da Muhammadu ya yi, ai can zai ƙwace kuɗin ku, gaban nan da ya yi mana. Su kuma sai suka fito da shirin yaƙi, suka fito su 1,900 zuwa 1,000. Shi kuma manzon Allah ya fito da sahabbai ne da niyyar karɓan kuɗi, su kuma da shirin yaƙi ba. Su kuma su wuce ba su wuce 300 da 'ya'ya ba, suka ce 319, ba su wuce haka ba. Kaga sun ninka saurin uku. Su sun fito da shirin yaƙi, su kuma sun fito da shirin karɓan kuɗi. A rundunan gaba ɗaya doki guda ɗaya ne, su kuma can a ciki akwai dawaki sama da guda ɗaruruwa. Su wasu ya wasu sun fito a ƙafa, wasu sun fito a raƙumi, wasu a alfadari, amma doki ƙwara ɗaya ne rak. Suna fitowa, shi kuma Abu Sufyanu ya riga ya canza hanya, sai ya aiko masa Abu Jahal su koma abunsu, ya riga ya canza hanya. Su Abu Jahal suka ce ina, wallahi sai sun zo Badar sun kwana uku, sun soke raƙumi, sun ci naman raƙumin, sun sha giya, an rera musu waƙa, sun ƙasƙantar da musulunci, sun ƙasƙantar da sahabban manzan Allah, suna alfahari. Yasa akan tafi akan isa wannan alfaharin irin fito wanda suka yi, sai da Allah ya ja hankalin masu imani, kasi rayuwa irin nasu, kasi fitowa irin nasu. Wala takunu kallabina kharaju min diyarihim badara.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله.
Na'am. Wa ma kanu kanu awliya'u.
وما وما كانوا أولياءه.
Na'am.
إن أولياؤه إلا المتقون.
Allah ya ce wala takunu kallabina kharaju min diyarihim badara, kakwai kamanceceniya da wayanda suka fito daga gidajensu suna masu alfahari. Karki yadda ki zama mai alfahari, Allah zai karya ki. Wanda kike ma alfahari ko ta kasa ki, sai Allah ya dora ta akan ki. Wa ri'a'an nas, sannan kuma kar ku fito kuna masu riya ga mutane. Ki rinka ɓoye aikinki. Duk sanda za ki zamo mai riya, wallahi sai Allah ya karya ki, domin kin bar Allah, shi ma ba ruwan shi da ki. Allah ya ce wa yasuddukum me wa yasudduna an sabilillahi, suna toshewa ne daga hanyar Allah. Allah ya ce wa ma kanu awliya'a, su ba waliyan Allah ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqun. Allah ya ce waliyan Allah fa su ne masu takawa. Abu Sufyan ya ce su koma, suka ce ba za su koma ba. Sai ga su sun zo. Suna zuwa, shi kuma manzan Allah sai ya tattaro sahabbai, sai ya ce to gashi mun zo mu karɓi kuɗi ne, tawagan kuɗi kuma ta wuce, ga tawagan yaƙi, ku bani shawara.
Ilimin gano wannan da kyau, domin duk abin da zai yi shi sai ya yi shawara. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum.
رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Haka.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum, saboda rahama ne daga Allah Ubangiji subhanahu ta'ala yayi ka mai taushin hali a cikin su. Tausayin Allah ne. Allah ya sanya manzan Allah ya zama mai taushin hali. Walau kunta fazzan galizal qalbi, da a ce ka kasance mai kaushi, mai mummunan ɗabi'a, ya ce limfaddu min haulik, da duk waɗanda suka gewaye ka wallahi da sun fashe sun watsa. Ashe hali zanen dutse, hali ke tattaro muke mutane. Allah ya ce fa'fu anhu, kai musu afuwa. Wastaghfir lahumullah, ka roƙa musu gafara. Wa shawirhu fil amri, in lamari ya zo kai shawara da su. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, in kai azama ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro ga Allah. Sai maza Allah ya ce to ku bani shawara. Sai na Abubakar na tashi ya faɗi magana mai kyau. Manzo Allah ya ce ni dai ina neman ku bani shawara. Sai na Umar ya faɗi magana mai kyau, ya ce ni dai ina neman ku bani shawara. Shawara nake ne. Sai Miqdad bin Al-Aswad sai ya ce ma manzo Allah, mu ba za mu gaya maka magana irin na sahabban Musa ba. Su da aka umarce su shiga cikin gari su kora ainihin jarbabin, su kore su, sai suka gaya mashi cewa
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها.
Sai ya ce
فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Sai suka ce ya Musa inna lan nadkhulaha abada, ya kai annabi Musa ka sani fa, ya kai Musa bari mu gaya maka, har abada ba za mu shiga cikin wannan gari. Ma damu biha, matukan wa'annan duma-duman mutanen suna ci. Amma ba ka ce Allahnka ne ya ce mu shiga ba? To fa zahab, ka tafi, anta kai, wa rabbuka, da shi ubangijin naka, ya rufa maka baya mana. Faqatila, ku biyun ku je ku yaƙe su. Inna hahuna qa'idun, mu muna zaune a nan muna jira, in kun yaƙe su ma shiga. Yace to mu ba za mu gaya maka haka a nan ba, a Badar ba za mu gaya maka haka ba. Mu abin da za mu ce maka, fa zahab, ka tafi, anta kai, wa rabbuka, da ubangijin naka, faqatila, ku yaƙi, inna ma'akuma qatilun, mu kuma za mu rufa muku baya, duk inda kuka shiga za mu shiga. Alherin Allah ya kai mu sahabban manzan Allah. Banzan Allah ya yi murmushi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai da ne gurin ina ma da wannan kalma a baki na ta fito, saboda ta faranta ma annabi rai. Ashe yana nuna miki annabi yana son ya ga za a bi shi. Duk wanda ya bi annabi ya faranta ma annabi rai, domin bin sa bin waye? Bin Allah. Man yidi'ir rasula
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Na'am, Allah ya ce man yidi'ir rasula, duk wanda ya bi manzan Allah, faqad ata Allah, ya ba Allah ne. Shi sa in annabi ya ga ana bin sa, ya ga mabiyansa, sai ransa ya haske, sai ya ji daɗi. Kawai ne kika ga ranar kiyama al'ummomi su zo, mutanen annabi Nuhu su zo, suna zuwa annabi ya musu shaida.
Ilimin gano wannan da kyau. Ana zuwa da mutanen Annabi Nuhu, sai al'umma Annabi su yi masu shaida. Annabi Hudu, al'umma Annabi su yi musu shaida. Annabi Sale, duka annabawa gaba ɗaya al'umma Annabi su suke shaida. Sai Allah ya ce ku tafi aljanna. Ana gamawa, ita al'umma annabin da ya zo ya kalle ta, sai ya ce ma Allah, al'umma na adalai ne. Sai Allah ya ce kuma ku tafi aljanna. Sai da stamp ɗin Annabi zaki aljanna. Ki je ki riƙe Shehu, kya ga yadda za ku kare. Je ki riƙe Shehu dai. Ai mun san abin da muke yi. Ai wannan bodojin su muke kallo, ya sa muka kafe. Ita riƙe shehunki, ita riƙe inyasinki. Duk wani karama na Inyasi ta fito da shi. Wallahi ka fito da shi a banza inda a wajenmu neman kare. Ga mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga karamatul auliya na gaskiya na sahabbai, duk bai kare ba, sai na Inyas na boge. Kaga wani mahaukaci ma wai yana cewa wai shi dai daɗin abin duk wanda ya zo duniya da Inyas yake farawa. Na ce ban da ni. Wai da an sako jariri sai ka je na Inyas, wai jariri Inyas yake faɗi. Na ce to wallahi ban da ni. Kila mun gano wannan da kyau, ban dai san ku ba, kila ku kun faɗa. Duk mu'ujizan da Allah ya ba Annabi ban gama ji ba. Duk karamomi na sahabban manzan Allah ban gama ji ba. Ya kuma ka zo ka ɓata mun lokaci akan karaman shehunka da waliyinka wanda kai ka san shi. Allah bai san su ba, Allah bai ba su wannan matsayin ba, kai ka raɗa musu. Ku saurara. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ne gurin ina ma da ni ne wannan magana. Bayan Miqdadi yayi wannan magana, sai manzo Allah ya ce ni dai ina neman shawara su. Sai Sayyidul Ansar Sa'ad bin Mu'az sai ya ce ya Rasulullah, na lura yanzu ba wasu kake nema goyon bayan su ba irin mu Ansar, domin duk waɗancan da suka yi magana muhajirun ne. Yace kana tunanin ba za mu baka kariya ba sai a gidajenmu. Ce maganan ta wuce, fisgi duk wanda ka so a cikinmu, ɗaura igiya da wanda ka so, yanke da wanda ka so, wawushi dukiyan wanda ka so, ka ba wanda ka so. Wannan tekun in ka ce mu ratsa, wallahi za mu ratsa. In ka ce mu rufa ma baya, za mu rufa maka baya, kai yaƙi da maƙiya, wallahi kafan ka kafan mu. Ya manzan Allah ya yi murmushi, ya yi dariya, sai ce to barin gaya mu, dama Allah ya gaya min cewa zan haɗu da runduna guda biyu, da na yaƙi da na me da na kuɗi. Duk wanda ta tsaya ita ce namu. Sai suka fara karyo itatuwa kawai, sai aka fara gwamzawa, aka fara da mubaraza. Duk sanda ka ga wani kai a ƙasa kan an nemi su 300 da 'ya'ya, sai ga su sun markaɗe 900 zuwa 1000, suka kashe mutum 70, suka kama 70. In kika bi Allah har duniya za ki samu. Yanzu ga kuɗin ya wuce, sun sa lahira a gaba, sun kalli ci gaban addini, jiyan da Allah ya biyo su da duniya. Sai gashi sun kashe 70, addini ya daga, sun goge raini, sun kama 70 ganima. Banza Allah bai taɓa farin ciki irin na ranar ba. Duk matsiyatan an make su, sa Abu Jahal, Shaiba bin Rabi'a, Utuba bin Rabi'a, aka jefa su a rijiya. Haka manzan Allah yake leƙawa, Ya leƙa cikin rijiya, yana kiransu da sunansu, yana ya kai wani bin wani, ya kai wani bin wani, ya kai wani bin wani, abinda na gaya maka ashe ba gashi ya zama gaskiya ba. Yarinyar take mana kuka da Allah, ba gashi ya zama gaskiya ba. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, ka rinka magana da gawa kwana 3 a rijiya, ai sun mutu. Ya ce wallahi baka kai su ji ba. Yanzu Allah ya dawo musu da jinsu domin ya azabtar da su. Suka kashe 70, suka kama 70, musulunci ya daga. Shine waɗannan ayoyin da yanzu alaran mai fara karantawa, shine bayanin da suke so su yi mana. Shine Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, kaman yanda sahabbanka suke kyamata, suka kyamaci ganima a raba shi daidai, dattawa a ba su rabi, matasa a ba su rabi, suka kyamaci haka. Allah ya ce to kaman haka ne akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minhum min almu'minina lakarihun. Wasu ɓangare daga cikin masu imani su ma haka suka kyamata, yadda suka kyamaci a raba ganima mai daidai da daidai, hakan ma da ka fito da shirin yaƙi wasu ɓangare sai ba su goyi baya ba. Kun ga ayan za ku ɗauki abubuwa kamar haka. Abu na farko, duk sanda al'amarin Allah ya zo, duk sanda al'amarin addini ya zo, to duniya faka ta gefe yake. Tun daga kan shi manzon Allah, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, kaman yanda Ubangijinka ya fitar da kai daga gidanka da gaskiya. Annabi ya bar gidansa, ya bar iyalansa, gidansa na Madina. A yaƙin Uhudu ma haka Allah ya ce wa idh gadauta min ahlika.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Sai ya ce
والله سميع عليم.
Allah ya ce wa idh gadauta min ahlika me tubawwa'il mu'minina maqa'idan liqital. Tuna lokacin da kai sammako daga iyalanka a garin Madina, ka bar gida, ka bar iyalanka, ka bar 'ya'yanka, ka bar dukiyanka, ka zo ka shiga raba ma mummune wurin tsayuwa a filin yaƙi, kana wannan ya tsaya ana, wannan ya tsaya ana, wannan ya tsaya ana. Yanzu ba ta gida ake yi ba, ba ta duniya ake yi ba, ta lahira ake yi. Wallahi babu wanda zai ci nasara a duniya sai ya fifitar da lamarin addini akan lamarin rayuwa. Yasa suratul Tauba sai da Allah ya ƙirga tarko takwas. Duk sanda kika ga kin ki muhimmantar da lamarin addini, kin ki fifitar da addini akan duniya, ɗayan cikin takwas ɗin nan ne ya cafke miki kafa. Shine Allah ya ce qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله فتربصوا وجهادا في سبيله.
Na'am. Wa jihadan. Haka.
فتربصوا حتى يأتي أمر الله بأمره.
Hatta yati Allahu bi amri. Na'am.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce qul in kana aba'ukum, ce da su idan ya kasance iyayenku kuka fi so fiye da Allah, wa abna'ukum ko 'ya'yanku su kuka fi fifitarwa akan addinin Allah, su kuke so su ci gaba fiye da addinin Allah, kun ƙi ba addini tallafi saboda kar 'ya'yanku su waye gari ba su da abinci, ba su da sutura, ba su da gidaje. Wa ikhwanukum ko ƴan uwanku, kun fi damuwa ne da ƴan uwanku su yi farin ciki fiye da addinin Allah. Wa azwajukum ko matayenku, Kun fi damuwa ne da lalurorin matanku fiye da laluran addini. Wa ashiratakum, ko danginku, su ka fi damuwa da jin daɗin su fiye da me? Fiye da ainihin me? Jin daɗin addini. Wa amwalin iktaraftumuha, ko kuma dukiya wanda kuka tattara ta, kuna gudun ku ba da, kuna gudun ku miƙa, kun yadda addini ya tsiyace fiye da ku ku tsiyace. Sai Allah ya ce wa tijaratan me takhshawna kasada, ko wani kasuwanci da kuke jin tsoron karyewanta, kun ki yadda ne, kun yadda addini ya baya akan kasuwancin ku ya baya. Ga ka da dukiya, ka gina masallaci a kasuwan da kake kasuwanci, kana jin tsoro, to ka kuma ka gina a ce ka zama ɗan izala, kwastomomi su ragu. Wa masakinu me tardaunaha, a'a, dukiya, gidajen da kuka gina shi kuka fi damuwa da ƙawatawa fiye da ɗakin Allah. Kun yadda ku ma gidajen ku fenti, ku zuba fitullu, ku share gidajenku fiye da ɗakin Allah. Sai Allah ya ce fatarabbasu. To in wannan shi kuka yadda da shi, Allah ya ce ta ku jira. Wa jihadan fi sabili, sannan kun fi yadda ne da ku ku ci gaba, familin ku ya daga fiye da jihadi a tafarkin Allah. Sai Allah ya ce to in wannan shi kuka yadda da shi, fatarabbasu, ku jira hatta ya ce Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya ce wannan kafirci ne, fasikanci ne, Allah baya shiryatar da mutane fasikai. To kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce ya faka kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqun minal mu'minina. Allah ya ce lalle wasu ɓangare, wa inna fariqan minal mu'minina, lalle wasu ɓangare cikin masu imani, ba duka ba, wasu ɓangare, lakarihuna, su kuma ba sa son yaƙi, ba sa son a gwabza, kaɗan daga ciki, amma masu yawa fa sun goyi baya. Me yasa? Saboda
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Allah ya ce yujadilunaka bil haqqi, suna jayayya da kai da gaskiya, suna jayayya da kai su wa'annan ɓangare yan kaɗan, saboda yaƙi ne, ba sa son mutuwa. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
Na'am.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير لكم.
Wa huwa sharrun lakum dai ko?
وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce kutiba alaikumul qital, Allah ya shar'anta muku yaƙi, wa huwa kurhun lakum, shi yaƙi abin kyama ne gare ku, saboda mutuwa ne ruwa ruwa, ita kuma rai ba ta son mutuwa, ba ta son mutuwa, ta fi son rayuwa fiye da mutuwa. Shi kuma Allah ya shar'anta muku yaƙi, ita kuma hanyar mutuwa ne. Sai ya ce, Allah ya ce me? Wasa an takrahu shay'an. Allah ya ce tabbas za ku kyamaci wani abu, wa huwa khairul lakum, shi wannan abun alheri ne gare ku. Ba komai ne zaki iya zama sharri ba. Yasa in kika ji kina kin abu, to ki ɓoye, kake bayyana. Wala Allah baki san yaya wani rana wannan abun zai miki. Za a yi mai kishiya ba kya so, to ki dan ɓoye. Kila mun gane. Kar ki maishe ta ya tsana, ki dinga tsananta.
Wallahi billahi, ƙila ita za ta riƙe 'ya'yanki ko kuma 'ya'yanta za su riƙe ki. Wallahi ƙila 'ya'yanta ne za su riƙe ki, ita 'ya'yanta ne ma za su riƙe 'ya'yanki. Ki bi a hankali. Ɗan kishiya ne ba kya san shi, kar ki bayyana. Ki bi a hankali. Don rayuwa, in dai da rayuwa baka gama ganin abu ba, duniya makaranta. Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wannan abu alheri ne gare ku. Yasa an abu ya taso miki baki gane ba ma ki yi sahara. Ya amma banda kishiya, zai yi kishiya kice bari ki yi sahara, wa ke neman istiharan ki? Ki ma ne istihara? Na sa ki? Ai ban sa ki ba. Shi ne zai me zai istihara. Kai ki ce na yi istihara, wallahi na duba kuma wallahi babu alheri a ciki. Eh, ya tsaya miki can. Rashin alherin ke ne zai tsaya ma can. Shi ya hango alherin yanzu ne ma da kika ce ba alheri, shi ya gane akwai alheri. Ilimin gane wannan da kyau. Wasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an, tabbas kukan so wani abu, wa huwa sharrun lakum, kuma sharri ne gare ku. Ki mutu ki makance, amma ya zama miki bala'i a rayuwa. Sai Allah ya ce wallahu alam, Allah shine mafi sani, wa antum la ta'lamuna, alhali ko kuma ba ku sani. Shi yasa duk lamari in ya taso miki, ki hutar da kanki, ki nemi shawaran Allah, ki nemi shawaran halitta, wallahi baki nadama. Mai shawara kun ce bayi da sirri, amma bayi nadama, bayi nadama. Yasa Allah ya ce wa inna fariqun ko wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna yujadilunaka, suna jayayya da su waɗannan ɓangare, suna jayayya da kai da gaskiya. Yujadilunaka bil haqqi me ba da ma ta bayyana, bayan ya fito ƙarara, bayan ya fito ƙarara kai musu bayani, ka annama yasaquna ila al-maut, kai ka ce ana kora su ne zuwa ga mutuwa. Wahum yanzuruna, alhali suna gani, kai ka ce sun ga mutuwan ne ƙurarata. Abinda kuma ya firgita su ya razana su ba wani abu ba ne ba yawan kafirai. Sun ga kafirai su 900 zuwa 1000, su kuma sun gansu ba su da yawa. Kila mun gano wannan da kyau. Sun fito su da shiri, su kuma sun fito ba me ba shi. Wannan dalilin yasa suka firgita, suka razana. Wanda inda kuma sun tsaya sun bi shi, nasara yana wajen Allah ne. Wa man nasru
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
In yansurkumullahu.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Na'am.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Firgici da razani na mutuwa yasa suna baya-baya, suna ja in ja da manzan Allah. Sun manta in yansurukum Allahu fala ghaliba lakum, in Allah ya taimake ku ba wanda ya isa ya rinjaye ku. Filin yaƙi ana son tattali, al-akhdhu bil asbab, ana son yawa, ana son ƙarfi, amma kuma fa wannan duka ba kuma shi ke ba da nasara. Me ba da nasarar wane ne? Allah ne. Domin ya ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan.
قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allah ya ce kan min fi'atin qalilatin, nawa ne cikin nawa ne jama'a wanda suke yan kaɗan? Kan min fi'atin Qalilatin, sai ce mai ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Suka rinjaye wasu ɓangare masu yawa da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Lahi allazi la ilaha illa huwa, duk yawan rindina in dai ba akan Allah suke ba, ba suna tafiya ne da ba suna tafiya ba suna neman yardan Allah ba ne, wallahi yawan banza ne. Duk ƙarfinsu kuma ƙarfin banza ne. Har yau da ake ganin tattali na Isra'ila da ƙarfinta, ana ganin wohoho. Wallahi ƙasashen musulmai, ku dawo zuwa ga Allah, ƙarfinku yana wajen Allah. Ai gashi misali ne nan, sun fito da ƙarfin da shiri, amma ga su su kuma ba shiri, sun fito su karɓi kuɗi ne, amma gashi kuma Allah ya ba su nasara. In kaɗan ne Allah ke magana a kansu. Yujadilunaka bil haqqi, suna jayayya da kai akan gaskiya, ba da ma ta bayyana, bayan ya fito musu ƙarara. Kina ashe kullum jayayya, sanda mutum ya gane gaskiya ya zo yana jayayya da gaskiya, abin zargi yake zamowa. Isa wa ga Allah ya ce wa mai shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina.
بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين.
Na'am.
نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce wa mai shaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma manzan Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan ya fito karara ya san ba wanda yake da lasisin abi sai manzan Allah. Ki gane matsayin manzan Allah, ki ce ba za ki bi manzan Allah ba, wallahi sai kin shiga wuta. Ai wasunku da yawa nan sun gane sunna, amma har yanzu ba su tattara ya nasu ya nasu a gidan bid'a ba. Za yi addu'an uku ita ne gaba gaba, addu'an bakwai ita ce gaba gaba. Za a yi kaɗe-kaɗe a gidan biki, ta ce ai na rana ɗaya ne, na rana ɗaya ne. Duk wani baɗala sai ta cusa kanta. To kaga irin wannan shine min ba'di ma ta bayyana lahul huda, sai da ya fito mata ƙarara. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar wa'inda ba mummunai ba. Sai Allah ya ce ni wallahi ma tawalla, za mu jibinta mishi abin da ya jibinta, ya siya an siyar mashi, ma'ana ya sai halaka. Allah ya ce mu kuma mun siyar mashi. Wa nuslihi jahannama, makoman sautar jahannama. Allah ya ce wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Isa ga a nan Allah yana zargin su, ke jadilunaka bil haqqi, suna jayayya da kai da gaskiya, in ba da ma ta bayyana, ka annama yasaquna ila al maut, bayan ya bayyana musu qarara yanzu yaki za a yi, kai ka ce wanda ake kora su zuwa ga mutuwa ne, wa hum yanzuruna, alhali suna gani. Sai kuma ya ce
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Na'am. Na'am. Watan ayan har tana da wani siga-siga da wani zaƙi-zaƙi da wani gishiri-gishiri da wani roma-roma wallahi. Ka maimaita ayan nan.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Na'am. Kai ku ce Allahu akbar.
Wallahi wannan ayan tana nuna maka Allah yana biyarin da abin da ke zukatan mutane. Zuciya kawai Allah yake duba. Ki je ki gyara zuciyarki kawai. Kar ki yadda ki bata zuciyarki, da Allah kike yi. Ku kalli, ku ji wannan ayan: wa idh idukum Allahu ihda ta'ifatai annaha lakum. Allah ya ce ka ambata ma al'ummanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Ubangijinku ya yi muku alƙawarin rundunoni guda biyu, ya yi muku alƙawarin ɗaya daga cikin rundunoni guda biyu, annaha lakum, cewa ita ce taku. Za ku haɗu da runduna guda na guda biyu, to ɗaya ce taku. Amma ku kuma wata wadduna anna gaira zati shaukati takuna lakum. Ku kuma da Allah ya muku alƙawarin ɗayan cikin biyu, sai ku koma kuna gurin wanda ba ta da ƙaya ɗin ta zamo ita ce taku, wanda take lukus taka lukus ba sha wahala ba, ita ce mene? Ita ce kuɗi. Sai ku koma ita kuke guri. Saboda shi ɗan adam yana son bulus. Me yasa kika ga shekara 8 ana jefa muku fam, ana tallafi tallafi, har yanzu ba a baku ba, kuma har yanzu ba ku cire rai ba? Ko gobe aka ije wani santa ana aka ce a zo ga tallafi, adadin da za a tara ya ninka wanda suke wurin tafsiri 10. In za a ga mutum jikin shi yana rawa, shekara 8 an yi kan ta fashe, har yanzu ba ta fashe ba. Me yasa? Saboda takali musu. Me yasa kika ga take away a gidan biki yana da farin jini? Ko kina da wanda ya fi za ta miƙa ba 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 ni ba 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 ni ba, sai ta karɓa, saboda rai yana son bulus. Shi yasa wannan gaban, bari dai in ɓoye abina a wannan gaban. Wallahi da kun gane wannan wurin, da har mazajen ku sai kun cafki. Amma bari in ɓoye abina, daga ni sai iyalai na. Kan me? Ko iyalai na ne? Iyalai na kawai zan gaya mu. In dai kin gane wannan, a gwabza ba sa sha'awan gwabzawa, saboda ita zuciya gaba ɗaya ba ta son sai ta yi zufa ta karɓa abu, tana son ne kawai ta kame ne lukus. Duk abin da ba a sha wuya ba aka same shi, sai kin ga wannan wanda ya miki sanadin abin yana da daraja a idanki. To mai gidanki ya sha wuya ya kawo cefa ne, ke ma kin sha naki wuyan, Allah ya buɗa miki. To a haɗa wannan cefa nan mana, gana shi wanda ya kawo na ƙarfinsa, ke kuma nemi wani ɗan ɓangare bai da yawa, da ƙaramin nama ake kama me ake kama kura. Ki gani komai sai ya canza. An taɓa samun wani mutum, faɗa suke yi da matan saboda baƙin talauci. Sai Allah ya buɗa mata, shi ya samu karayan arziki, faɗa suke yi, ta kasa haƙuri, sai Allah ya buɗa mata, sai ta fara ƙosan rogo. Da safe zai ga kayan shayin shi ba wahala, da rana zai ga ƙosan rogon shi yaji yaji, da yamma zai ga masha Allahu babu gori. Shi kuma gashi tata turutun ɗan bid'a ne, ita ma yar bid'a ne. Ran nan kawai sai ta shallaka sai makarantar Ahlus sunna. Gidansu kuma baƙaƙen ƴan bid'a ne. Wallahi wannan sautin inda yamma ne yana kai gidan. Suka yi mishi taro, suka ce to wance ta shigo da abin da ba za mu daidaita da ita ba. Kana da labari tana zuwa makarantar kaza, tana kuma wannan makaranta na yan izala ne. Saboda haka wallahi ba zai yi ba, ka take mata birki.
Kuma ba haka ba ta sannai. Ya ce to ku dakata ku ci. Ce ha ba wannan, in ma ta fi ƙarfinka ne ka kore ta mu auro maka wata, ga mata nan da yawa. Ya ce to ai na saurare ku, a bari ni ma in bayani mana. Ya ce wance har faɗa mun yi, har zagi na taya tsakar gidan nan, ba a yi tunanin a canza mun ita ba. Ban da shi ba wanda ya ɗauko ya bani. Yau Allah ya buɗa ma wance, ni kuma na laɓe a ciki. Da safe shayi na mai kauri, sana'an ƙosan rogonta ta zuba min ya ji yaji. Da yamma ma sha Allah ya sharaban da aji ne faɗa da ita. Kuma wai yanzu dan ta je makarantar yan izala in kore ta, bata daina sallah ba, bata daina azumi ba, bata daina zakka ba, bal ma halinta ya ƙara gyaruwa ne akan yanda na santa. Sannan a ce yau za a raba ni da ita. Saurara ku ji, wallahi in kun matsa ne ma zan shiga izala. Ce wallahi ba zan ga samu in game ne ba da rashi. Yanzu me ya kafar da shi? Saboda yana samun amma ba'adu. Da yawa aure yana samun tasgaro ta wannan ne. Ke barin gaya miki wani abin da baki sani ba, maza sa'idawa ne a abin da kuke samu. Kina fara samu idan shi yana na me a wajen, to kake ga laifin shi. Bai yiwuwa yanzu haka dukiyar marayu aka kawo an ce wayanda suke wurin ai mene a san musu kafin a raba. Ita dukiya tana da wannan. Dukiyan zakka aka ce amili na alaiha a ba su. Sai shi ya ganki toki toki na manja, toki toki na man gyada, ya ana saye ana ciniki, kina ta ƙirga riba, kina lamushewa, kin ji yana shigowa, kin ce ha ga dan banza da. To na rantse miki da Allah, duk bala'in da baki zato zaki karo da shi. Sai ya bi hanyar da zai karya ki. Ko aiki kike, in kin samu albashin ki raba, ki ce ga naka. Ba zai yiwu ba ko? To shikenan. Ba zai yiwu ba. Wallahi ke ma ba za ki ji daɗi ba. Ai na faɗa muku, a bikin wata yarinya a Kandahar, mun gama karatu da Malam Mubarak, sai ga wata karina ta faka, kuma gidana suka je. Suna zuwa sai ya fito sai ce, malam daga gidanka muke. Na ce me ya faru? Ya ce mun je ne ni da mai ɗaki na ne, da Allah akwai inda za mu ɗan shiga. Na ce mu shiga masallaci, masallacin Kandahar. Ta fito, ashe motanta ne shi yake tushi ya tuko. Ya ce wannan mai ɗaki na ne, tambaya muke da shi. Ya ce mata bismillah, ga malam, ga malam. Ta ce tambaya na fari malam, wai idan mace tana da dukiya akwai zakka a kanta? Na ce akwai. To ya halasta wai zakkan nan ta tattara gaba ɗaya ta ba mijinta? Na ce ya halasta. Ta ce ya halasta ya raba biyu, ta raba biyu ta ba shi rabi? Na ce ya halasta. Ta ce ya halasta a raba uku? Ya ce kin cika tambayan tsiya, cika tambayan tsiya. Malam ya baki ansa na gaskiya, sai kin kura malam, sai kin kura malam. Malam mun gode Allah saka. Menene wannan tambaya kuma? Ya ji farashi yana me? Yana sauka. Sai na gane tambayan ita kanta an shiryo ta ne, damuwa ne ta kai aka ce a zo a tambayi malam. Kin san da abu ya rikice zai ce a zo wajen malam Tsalha, a zo wajen malam Tsalha. Ko kuma ba rufi, wallahi abin da yake gaskiya sai mun gaya maka. Ko ƴaƴa ne ku kai su gidan aure, ku ce musu su taimaki mazajensu, ba asara. Duk wanda za ta taimaka wallahi ƙasa da shi ne. Kar ta zama kuturwa tana aikin gwamnati. Ba ni ki gaya mata ba ta ni nake yi ba. Kin ga rayuwa yayi tsada, ku haɗa kanku ne za ka ji tsit. Amma kin fita aiki, ya zauna gida ba labari, kin yi albashi bai ji labari ba, bai ji nashi alert ɗin ba. Sai kin dinga jin na Ke alert ɗaya zaki ji ki ɓoye, shi kuma kin dinga jin alert ɗin masifa, alert masifa safiya, alert musifa rana, alert musifa yamma, haka zaki ta ji. Saboda abu san kamɗarira. Ku saurara jama'a, haka take. Wa tawadduna anna ghayra zati shaukati me takunu lakum. Allah ya ce wa yuridullahu an yuhiqqal haqqa bi kalimati. Shi kuma Allah yana nufin ya tabbatar da gaskiya da maganarsa. Me ya gaskiya? Shine ku fada musu. Idan kuka fada musu da yawa, ku kuma ba ku da yawa, shi kuma ya ce wa kana haqqan alaina.
حقا علينا نصر المؤمنين.
Wa kana haqqan alaina.
وكان حقا علينا ننجي المؤمنين.
Inna lanansuru rusulana wallazina amanu.
ننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Na'am.
يوم لا ينفع الظالمون معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Kataballahu al-aghlibanna.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Shi ma.
إن الله قوي عزيز.
Kai ku ce Allahu akbar. Duk wa'innan ayoyi ne da suke nuna maganan Allah cewa zai taimaki addininsa. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati. Ku kuna neman takalibus, shi kuma Allah yana son ku buga ni domin ya tabbatar da gaskiya daga maganarsa. Cewa ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'min. Ya dora ma kansa taimakon masu imani duk sanda za a gwabza da yan banza. Wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Allah ya dora ma kansa tseratar da masu imani duk sanda za su yi karo da yan banza. Sannan kuma ya faɗa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce lallai mu za mu taimaki manzanninmu da wanda suka yi imani da rayuwar duniya. Wa yawma yaqumul ashhad, Allah ya ce da ranar tsaye da shaidu. Sannan kataballahu al-aghlibanna, Allah ya rubuta ya kaddara rinjaye, ya ce ana wa rusul, ni da manzannina. Inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne mabuwayi. Kai wani wurin ya ce wa laqad sabaqat kalimatina li ibadina al-mursalin.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Na'am.
إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ya ce wa laqad sabaqat kalimatina li ibadina al-mursalin. Haƙiƙa kalmar mu ta rinjaye ta gabata ga bayin mu manzanni. Allah ya ce innahum lahumul mansurun. Allah ya ce su din ne Allah zai taimaka. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya ce rundunan mu wallahi su za su yi nasara. Shi yasa Allah ya ce wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati. Shi Allah yana son ku gurza ne. Domin da gurzawan ita duniya za ku same ta. Billahi allazi bai Allah karki yadda kullum kullum ba damuwanki addini ne ya daga. Shi yasa ga jihadi Allah ya ije ta zurwata sanamil Islam. Ko a nan Zariya ku je ku bi duk inda aka yi gwagwarmaya aka gwabza, sunnan su ta fi tsada. Sunnan yan mazan gudu wallahi ba dai take da sunnan yan kaura ba. Sunnan yan mazan gudu wallahi ba daidai take da sunnan yan kwarbai ba. Sunnan yan mazan gudu ba daidai take da me da na anguwan alkali ba. Sunnan yan mazan gudu ba daidai take da sunnan anguwan juma ba. Saboda sai da aka fafata, sai da aka fafata, kuma har yanzu ɗin nan billahi allazi la ilaha illa huwa kace ba za mu yi wannan sunnan ba, gire da za mu zama mu markaɗe ka wallahi sai mun kai inda muke so mu kai. Wallahi mun duro ne da ka gan mu nan, wallahi in dai wannan sunnan ba za a yi ta a wannan anguwan ba, wallahi sai dai mu kare. Mu da gaske muke yi, kuma da mu da ƴaƴanmu da ɗalibanmu wallahi irin training da muke ba su kenan. Ka bar mu kawai mu sunna, dan iska dan shi'a yayi shi'a ka ƙyale shi. Dan daudu yana kada duwawu ka ƙyale shi. Duk fitsara duk yan iska suna iskanci ka ƙyale su. Bai yiwa mu ba shegu ba ne wallahi da iyayenmu, mu ma yaya ne, ba wani dan banzan da zai ce mana kule ba mu ce mishi cas ba.
Saboda mun tabbatar da cewa ta wannan ɗin wallahi za mu samu duniyan ko mu samu lahira. Shi yasa Allah ya ce wa yuridu an yuhiqqal haqqa bi kalimati. Sai ce me? Wa yaqda dabir kafirin. Allah ya ce yana son ya yanke ƙarshen kafirai ne. Me yasa? Saboda yaƙin Badar ta zama ita ce izza, ya zamo ana tunawa da ita. Duk wani kalallaban musulmi in ya tuna ba su da ƙarfi suka zo a gwabza Badar, Allah ya ba su ƙarfi, shi ma sai ya miƙe yayi da gaske, Allah ya kama shi nashi agaji. Sai kuma ya ce ayan ƙarshe.
ويحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Allah ya ce li yuhiqqal haqa. Allah yana yin haka ne domin ya tabbatar da gaskiya. Can Allah wa yuridillahu an yuhiqqal haqa, Allah yana son ne ya tabbatar da gaskiya, ya yi amfani da ku. Kila mun gane wannan da kyau. Nan kuma yana so ya gaya muku ko da ku ko ba ku kuma janye. Shi yasa ce li hiqqal haqa. Me? Yace li hiqqal haqa me? Wa yubdil batil. Domin ya tabbatar da gaskiya, ya ɓata ƙarya. Ya ɓata ƙarya shi karan kansa ko babu hannu. Walau karihal mujrimun. Allah ya ce ko da mujrimai kafirai ba sa so. Allah zai tabbatar da abinsa, kamar yana so ya gaya miki ne, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq.
أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, shine Allah wanda ya aiko manzansa da addini na gaskiya. Sai Allah ya ce li yuzhirahu ala dini kulli, domin ya mamaye duk wani addini wanda ba shi. In dai shi wannan musuluncin ne, ko ki bashi agaji ko baki bashi agaji ba, wallahi sai ya kai. Ai shi yake ishara tun zamanin Annabi Nuhu ake blocking nashi, amma har yanzu ba a kai shi na ba ƙasa ba. To ya zo zai wuce ta kwar gidanki, shigo dan miƙa mashi. An ce fi sabilillahi kar ayi baki. Bayar ko baki bayar ba, Allah sai ya tabbatar da abin shi. Li zihirahu ala dini kulli. Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba su. Ya ku yan uwa mata, waɗannan ayoyi na suratul Anfal wanda suke magana akan Badar suna fito da abubuwa wanda yake nuna miki addinin Allah gaskiya ne. Yana kuma nuna miki duk wanda ya rayu bai ba wannan addinin kariya ba, wallahi yayi asaran zuwan duniya. Allah ka tsare mana imani. A ƙarshe jama'a, mun yi rashi. Wasu mu sun samu labari Allah ya karɓi rayuwar Bintalo, wanda hatta sati da ya wucewar haka tana majalisin. Wani abin da zai ba ku sha'awa, jiya ta je Islamiyya, ta zauna a gabana ga ni gata. Sati da ya wuce ta je Kaba'ira. Tun da aka dawo hutu kuma ka ji ikon Allah, Allah ya sa mata jajircewa. Abin da ake gaya mun ma, aka ce ta tafi lahira da azumi a bakinta. Ga yadda abu yake. Duk wanda ya yi da gaske, Allah sai ya mai da gasken gaske. Similar to nasihan da na yi jiya a makaranta, ka ji ko Allah. Na ce dole mu jajirce muku ku ci gaba da zuwa makaranta, domin da yawa akwai wasunku, wasu za su tuna. Na ce akwai wasunku da yawa sun kwanta sun mutu, yadda makarantar ke tuna su, ko 'ya'yansu sai haka. Kuma haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi. Ashe Allah ya ce ita ma an jima, Allah ya ce zan ɗauke ta. Allah ya gafarta mata, ya yi mata rahama, ya sa wahalanta ya ƙare, ya sa namu ta kyau. Kuma yanzu ɗin nan umarnin da na yi kenan, kowa ban ɗauke mishi ba, a tashi a je a yi musu ta'aziyya. Amfani irin wannan kenan. Kakanki ya rasu, ɗa ya rasu, sannan na biyu akwai kaka ita ma mai zama a nan. Kun kiyaye ta? Wata dattijiya Halima, ana ce mata kaka mai zumunci, maman Mariya, maman Fatu, mutumiyan kirki ne ita ma. Ita ma ta rasu rana Asabar. In ga mun rasa su biyu a satin nan. Sai ya sa cikin addu'a. Suna riga na tura makaranta sun je sun musu ta'aziyya, ba sai kun je ba. Amma su waɗannan tun da ɗimi-ɗimi, to a wakilta a je a yi musu ta'aziyya.
Wala Allah kila ke zaki bi baya, zaki so wannan bataliyan su yi miki addu'a. Wala Allah ni zan bi baya, zan so waɗannan bataliyan su yi mu me, sai mun addu'a. Dan yanzu ba abin da take buƙata sai addu'a. Muna addu'a Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, ya sa wahalanta ya ƙare. Sannan akwai ta daribi yanzu ƙarƙashin hutun nan da aka buɗe ake yi a makaranta a nan, kuma kowa inda ba 'yan makaranta ba za su iya zuwa su yi rijista a ci gajiyan wa'innan kwanukan, domin kun san yanayin da ake ciki yanzu sai an ɗaura yara da abin da ke da alaƙa da karatu, musamman Ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka. Wannan tana tambaya ne akan menene nisabin zakka, shi ma za mu akara shi sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu bayani akan saboda ƙurewar lokaci. Abin da makarantar da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Kamar yadda na faɗa, duk wanda zai fito tafsiri daga ƙarfe 9 ya shiri, za ka iya zuwa ka taras cewa an tashi. Ina ta dawo da abin baya a hankali a hankali. Sati da ya wuce mun fara 10, yau na fara saura kwata. To kila sati mai zuwa kuma ka ƙara ganin na ƙara ragewa har in koma inda nake so mu koma. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.